Na ga wani yana cewa idan gari ya waye, ya ce billahi lazi mummunan labari ma kada ya sai kashe ka a ƙasar. Gari ya waye kawai ana tashi, ya sa wani lokaci in gari ya waye, in kana neman zaman lafiya, to kan ma ka hau me, kan ma ka hau social media ko kai zaman ka, saboda za ka yi ta ganin wasu labaran, wallahi tallahi sai dai kai musu kuka mala. Saboda yanzu ka kalli labarin da muka bayar kwana biyun nan, wanda muka ja hankalin su 'yan bindiga, muka yi musu nasiha. Matsala guda biyu ce na faɗa muku, na ci tunda Allah ke yin azzalimi sama da ƙasa, shi ɗan adam Allah siffan da ya siffanta shi da ita, innahu kana zaluman. Ba wai azzalimi, baƙin azzalimi ne. Sannan jahulan, ba wai jahili ba, duk baƙin jahili ne in ta ɓangaren jahilci ne. To wayannan ababen guda biyu su suka haɗu suka lalata abubuwa. Yanzu wata ɗaliba cikin satin nan na haɗu da ita, abin ya ban tsoro. Ba na so in faɗi makarantar da take da me take karanta. Na ganta da jaka da kwamfuta, na ce ya aka yi bata je makaranta ba? Shine take rantse min da Allah, ta ce a cikin malamansu mutum 10, mutum tara, ɗaya ne kaɗai in ka ba shi cin hanci bai karɓa. Amma tara, duk wanda kake so a baka AA a jarabawarka, ka dinga zaga kana ɗan sanna mai 10,000 yana makurewa. Saboda yadda yanzu ba ku ga wani professor ba a ɓangaren engineering yana walda, mechanical engineering, eh? Saboda haka 'yan boko su hutar da kansu. Yau ka kama aiki yi, in kana da wata sana'a dafe ta a ci gaba da fafata. Amma in ka ce wai za ka yi ta yawo da takardu ofis, ka mutu da takardun kana neman aiki. Yanzu duk abin da kake gani a yanzu a ce maka za a ɗauki aiki, za ku je za a yi siki, wallahi policy ne kawai ake bi don ƙa'ida ne sami. Amma wallahi kafin a zo nan an riga an raba aiki. Wanda zai samu, in kana da hanyar da za ka samu, shikenan ka samu. Yauwa, abin da nake so in rufe da shi, akwai bayanai da yawa, amma dai bari takaita akan wannan maganar abin da ya shafi tsaro a jihar Katsina kwana-kwanan nan, wanda wani mutum yanzu ya yi searching a wayarsa, wanda suke ma'abuta Facebook ne su duba Katsina Times, in kasa za ka ga rahoton da suka sa a yau ɗin nan akan abin da yake faruwa a jihar Katsina ta ɓangaren abin da ya shafi matsala guda biyu ce. In ba mu ɗora ta akan haka ba ko, to baƙin zalunci za a yi. Kuma wannan ta'addancin da kuka gani, na rantse da Allah ba zai ƙare ba, sai dai ya ci gaba. Dole sai ka yi balance. Inda na farko ya kamata ku gane bambanci tsakanin 'yan bindiga da Fulani, suna da bambanci. Mun faɗa mun ce idan ka ɗauki population ɗin da al'ummar Fulani take da shi a Najeriya, a ƙididdigar da aka yi sun fi miliyan 40 a Najeriya. Wanda in ka tarkata wanda suka samu kan cikin wannan aikin ba su kai rabin miliyan ba. To don Allah, ya za ka hukunci aikin ɓanna ga al'ummar da bata kai rabin miliyan ba da population ɗin mutumin da sun kai sama da miliyan 40, kuma ka ce a zauna lafiya? Don Allah ya za a yi wannan? So duk wanda ke bibiyar karatunmu ya san inda suka yi zalunci sai mu faɗa mu ce zalunci ne, ko mu kawo dalili. Inda aka zalunce su mu ce to su ma an zalunce su, a gyara. To abinda wasu suke so shine mu yadda inda suka yi zalunci zalunci ne, amma inda aka zalunce su ba zalunci ba ne. To don Allah ya za a yi haka? Kaga babu balance ko? To yanzu cikin abin da ake yi, kusan zan iya ce maka an halatta ma wasu, in dai ba Fulatani ne, suna iya kashe su, ci dukiyarsa, su ci mutuncinsa. Shi in an mai haka to an yi daidai, ko da ba Fulatanin bai da alaƙa da ta'addanci. Wannan abin da ya faru da wannan jaridar ta buga, ko yana nan a shafin ta rahoton da suka ɗauko, saboda haɗarin abin da ya faru, ciyaman na local government da aka je fila da shi, shi an bayyana fuskarsa, amma mutanen da abin ya shafa ba su yadda sun nuna fuskarsa ba, saboda sun san suna cikin hatsari. Masu zargin.
Da suka yi zargin cewa an kwashe musu ainihin wato shanu a jihar Katsina a Matazu nan Local Government. Da aka samu wannan matsalar, shanunsu fa shan ruwa kawai suka je. Daga shan ruwa sun gangara su je su sha ruwa, sai ga 'yan sa kai suka zo suka tattara shanunsu suka kore. Da suka kore musu shanu, akwai ɗaya daga cikinsu ana ce masa Malam Magaji. Shi da aka je ma aka bincika, sai aka samu na farko a inda yake rayuwa akwai mai anguwa gurin. Na biyu, ba shi da ma 'ya'ya maza a rayuwar shi da za a ce sun je sun shiga aikin ta'addanci yana da alaƙa da 'ya'yansa mata su suke mai kiwo. To wayannan 'ya'ya mata da su suke kula da shanunsa, daga su je su ba shanun ruwa, sai ga 'yan sa kai sai suka zo suka kore shanun nan suka ainihin wato tafi da su. Ɗaya daga cikinsu an kore masa shanuwa guda 12 a cikin kwana 1 zuwa 2. Ko da ya je ya bi, shanuwa guda 10 ta ɓata, saura biyu. Ɗaya kenan. Sannan kuma guda biyun ma fa kafin a bashi sai da aka bashi Ƙur'ani ya rantse tukunna. Sannan haka ina so ku fahimci, na rantse da tsarkin mulkin sarkin da yake tsaitsaye da sama babu ginshiƙi. Billahi lazi, zaluncin da ake ma al'ummar Fulani a Najeriya bai gaza zaluncin da ake wa Falasɗina ba a Falasɗinu. Kisan mummuki ake musu ta ƙarƙashin ƙasa. Shi yasa a nan ne nake cewa duk wani Bafulatani da ya karatun boko ya shigo cikin birni a yanzu, lauya ne shi, ɗan sanda ne shi, ɗan siyasa ne shi, wallahi in bai tashi ya taimaki 'yan uwansa ba, to shi ma azzalimi ne, macuci ne, kuma bai yi abin da ya kamata ba. In ba haka ba, yanzu ya za a yi wannan? Ɗaya daga cikinsu sai fa da aka taho masu unguwanninsu, su waɗannan mutanen, sai masu unguwanni, ba kuma mutum ɗaya ba fa. Kaga wanda yake zaune a inda yake har akwai mai anguwa a gurin, ka san watakila ba ƙauye ba ne fitik. Masu anguwannin gurin sun san su, tare da su aka taso, sai da suka zo suka ba da shaida, suka ce waɗannan mutanen kirki ne, muna rayuwa da su, ba su da alaƙa da kowace irin ɓanna. Ɗaya daga cikinsu aka ainihin wato kore masa shanu guda 30, ko da ya je shi kuma babu guda 14 a ciki. Ɗaya daga cikinsu da aka kore masa shanu guda 40, ko da ya je 25 ya tarar babu 16. Ko da ya tarar wato guda 25 ya tarar babu raguwan. Akwai tumaki da aka kora guda 16, bai samu tinkiya ko ɗaya ba, an cinye. Yanzu dan Allah, 'yan sa kan nan fa gwamna ne ya kafa su. Shi yanzu gwamna ya halatta ya kafa 'yan sa kai, kuma yanzu da wannan abin ya faru, tunda gwamna ne ya kafa su, babu gwamnan da zai bibi wannan. In ba abu ba a duniya, wallahi Allah sai ya ba a lahira. Tunda kaga Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina, duk mutumin da ya husuma kakkai ha'inci ka ce zaka kare shi. Shi yasa inda Fulani waɗannan 'yan dajin suka yi ba daidai ba, mu ce ba daidai ba ne. Inda kuma aka yi musu ba daidai ba, baka isa ka hana mu faɗa ba, sai mun zo mun faɗa da dalili, mu ce wannan abun ba daidai ba ne, shi ma zalunci ne. To sai ya zamanto idan 'yan abin da ya bakanta min rai daga cikin maganganun guda biyu ne. Ɗaya daga cikinsu mai waɗannan shanun guda 15, 40, bayan an cinye guda 16, sai aka ce wai shanunsa a wannan kwana biyun da aka kwashe su a Dutsen ma fa aka kwasa, sai aka ɗibi shanun aka yi Katsina da su a Matazu. Da aka ɗibi shanun aka a kwana 2 da ya je, sai aka ce sai an mai tare 700,000. Wai shanu, wai sai ka ce ciyawar da suka ci daga Brazil aka kawo ta. Wai sun ci, wai sai an masa taron 700,000. Wallahi yana ji yana kallo haka ya sake ɗibar guda biyu ya siyar, aka siya musu siya na rashin mutunci don ya biya kuɗin tarar da aka mai. Ciyaman na local gamman da aka zo ana fira da shi, bakin yayi na su 'yan sakan nan, ya nuna mutanen kirki ne, suna da tsoron Allah. Kuma in ka saurari, za mu saka bidiyon firar da shi ciyaman ɗin aka yi da shi, za ka gane ya kasa amsa tambayoyin 'yan jarida, ya kasa amsawa. Sannan ya nuna a maganganun shi cewa Kusan samun Bafulatani na kirki ba zai ma yiwu ba ne. Kaga yana ciyaman na local government, me yake nunawa? Goyon bayan duk inda aka ga Bafulatani a yi me? Wai sai saboda yanzu dan Allah, ko kai ne kana zaune a gidanka, wasu mutane suka shigo gidanka da gudu da bindigogi, wani abu ya faru, kuma ka tabbatar in ka je ka faɗawa jami'an tsaro, wataƙila gobe rigima in ta taso ba wanda zai iya kare ka daga bala'insu. Don Allah, in sun shigo, kai ma ba ƙoƙarin za ka lallaɓa su su rabu lafiya ba? Eh, to wannan fa ciyaman na local government ne fa yake wannan maganar. To da aka mai magana, 'yan jarida suka tambaye shi, suka ce mai mutanen nan suna maganan cewa za su je su ga dabbobinsu, a ba su ƙur'ani su rantse da Allah, kuma sai sun biya tara. A nan fa Katsina fa ake wannan abin fa. Sannan suka kira sunan wasu mutane cewa 'yan Fulanin nan suna kuka cewa suna kashe su, suna azabtar da su, 'yan sa kai ne. Wallahi ciyaman ɗin nan da yake bai tsoron Allah, sai ƙoƙarin bakin ɗin su 'yan sa kan, ya nuna cewa masu tsoron Allah ne, masu tarbiyya ne. Ina mutumin da aka kashe can kwanakin baya a garin Zakka? Yanzu ba maganarsa ta sha ruwa ba, amma ai ta bayyana cewa kisan da aka mai na zalunci, na ga tuhumarsa cewa informer ne, aka ɗauko shi gaban iyalansa yana "Kakku kashe ni", haka aka sa bindiga yana kalmar shahada aka kashe shi. Eh, to sai ciyaman ɗin yake faɗa wai ai wai ababen ma da ake kashewa shine wai responsibility da ake ɗauka na shanu. To waye ce ku kwasan musu shanu? Kuma ɗan jaridan ya ce, ah, to ai wani lokaci a nan Matazu za ku gane cewa ku rantsar da su da Allah, ga su an gane cewa shanunsu ne, me yasa ba za a ba su shanunsu a nan ba, sai an ɗibi shanunsu an tafi da su Katsina kuma? Sai ya ce wai ai dole a karɓi wannan kuɗin saboda ɗawainiyarsu da ake ɗauka da abincin da suke ci. Wayan ba a karɓi kuɗin ba, ta za a riƙe a wannan shanun? Ciyaman fa na local government fa. Sannan daga ƙarshe da 'yan jarida suka tambaye shi, to yanzu ya za ku yi ƙoƙarin gurin tantance mutumin da yake da alaƙa da ɓannan nan da wanda bai da alaƙa da ita? Sai ya ce wai ai ba za a iya ganewa ba wani lokaci saboda abin ya yawa da bi su ana kashewa, shi ya sa wai gara a dinga ko. To cikin kalmar da ya faɗa mafi muni, nunawa da ya nuna cewa al'ummar Fulani wai sun fi ganin girman saniya sama da ganin girman Allah. Dan Allah, wannan ba cin mutunci ba ne? Idan sun fahimci haka ne, dan mai waɗanda kuka san cewa suna girmama saniya sama da girman Allah za ku je ku taɓa musu shanu? Ashe kenan dama ba ku nema a zauna lafiya ba. Eh, sannan laifin waye da aka bar su da jahilci? Laifinsu ne koko suna da haƙƙi a gwamnatance tun farko kar a bar su da jahilci? Eh, suna da haƙƙi. Kuma wannan fa yanzu yana criticizing ɗin ɓangare ɗaya na wata ƙabila ne fa. So da haka maganan ƙabilancin da muke faɗa wa mutane yana shiga cikin lamarin nan. A tashi wannan abin a yaƙe shi. Kun ga wannan bala'in da waɗannan mutanen suke so su zo su kafa mana yanzu, na dai tabbatar akwai ƙasashe a duniya da suke, ko Nijar yanzu population ɗinta bai kai mutum miliyan 40 ba. Yau idan Fulani suka ware a Najeriya suka ce ƙasarsu suke so za su kafa, da Allah za su iya kafa ko ba za su iya kafa ba? Za su iya kafa. Tunda Nijar gabaki ɗaya population ɗin ƙasar bai kai mutum miliyan 40 ba. To shine abin da ba za mu yadda da shi ba. Da haka shi yasa kaga muna ta kira. Ba magana ba ce ta wai a ci gaba da ɗaukar 'yan sa kai. Shi yasa kiran da zan yi ga jami'an tsaro na soja da 'yan sanda, kun ga kukan ku ƙananan kuna kuka da albashi da allowance. Wallahi kakka yadda kana jami'in tsaro a haɗa kai da kai a irin wannan cutar. Na rantse maka da Allah, aka haɗa kai aka irin wannan cutar da kai, ko kusa ko nesa, kai ma sai Allah ya waiwaye ka wallahi. Kuma wallahi ba za ka gama da duniya lafiya ba. Babban abin da jami'an tsaro za su dinga yi, su dinga shiga tsakiya tsakanin 'yan sa kai da su, kuma kar su yadda a haɗa kai da su a cuci wa'ancan mutanen, ko da suna ganin ƙauyaya ne ba su waye ba. In ba haka ba ku kai ma, shi yasa na faɗa na ce shekaran jiya, gara ka cuci mutumin da yake yana da karatu, idan zai rama zai auna da ilimi ya rama daidai abin da kai. Amma wallahi ka cuci mara karatu, idan ya tashi ramawa sai ya janyo abin da bala'in hajji ko kinka kai ma sai ya shafa. Kuma abin da ake yanzu kenan, abin da ake yanzu kenan. Da haka muna kira zuwa ga mutane su ci gaba da yin addu'a akan wannan masifa.
Sannan kuma dole mu yadda matsala biyu ce. Akwai inda su suna ba daidai ba wajen kai hari ga wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Wajen ma'ana, ina nufin wanda ya kamata, ma'ana wanda kake ganin ya maka abu, bari ka rama akan shi ko ta wanda bai maka ba, ai bai kamata ka je ka kai mai hari ba, ka je ka rama. To yadda kaga su ma suna yin wancan ɓannar, to haka ake yin wannan ɓarnar ta zalunci a kansu. Shi yasa na ce a je a saurari huɗubar da Malam Tukur Almanar yayi, tana nan akan shafin mu, mun faɗa. Kuma wannan zaluncin ba yanzu aka fara shi ba a waɗannan jihohi. Yanzu dai ai kuna kallon yanzu abin da ke faruwa a jihar Filato na zaluncin da ake na ƙoƙarin gabaki ɗaya sai an ƙare tarihin musulmi ko bafulatani a jihar Filato. Na zo na yi magana, wasu banzaye wai suna maganan wai, astaghfirullah alazim ne zan faɗa. Maimakon sanda na kira na ce da 'yan jarida da 'yan social media mu da 'yan bokon mu da duk wani wanda yake da gudunmawar da zai bayar, dan Allah ya tashi ya bayar, wanda zai yin program lab ya tashi akan abin da yake faruwa a Jos ɗin nan. Yanzu wannan ƙauyen fa na Mangu, da dawo wannan gwamnan fa, a cikin shekara ɗaya abin da ake magana fa an kashe mutum fa ya kusan kai 500 fa. A daidai lokacin da ina faɗa maka an kashe mutane, inda gudunmuwar da zaka bayar, wai kai kuma kana magana wai na kuskure akan kalmar Filato, saboda kawai sakarci da rashin sanin ciwon kai, wai na yi kuskure akan kalmar Filato. To faɗa min me sunan jihar kafin Bature ya zo, in ka ce daga Turanci ne. Ko ku wannan shine abin da ya kamata ka rakkaza akan shi? Ana maka maganan jinin mutane yana ɗiga, kana maganan wai wani kuskure akan kalmar Filato. Saboda tsabar rashin sanin ciwon kai da mutane ba su ma san ciwon kansu ba akan irin waɗannan abubuwan. To yanzu sai gashi an fitar da takarda kwanan nan, na ga kun ganta a social media. Gwamnan jihar ya zo ya kafa kwamiti nawa na tsaro, amma kwamitin tsaro ko, amma da ya zo ya kafa kwamitin tsaro, security, sai ya zama duka babu musulmi ko ɗaya a Jos. Ana cikin wannan yanayin wani zai zo yana fice maka wai kayi kuskure akan kalmar Filato. Shi iya abin da zai iya hanguwa kenan. Ba musulmi ko ɗaya a Jos. To yanzu irin waɗannan ababen da ke faruwa da Malam Tukur Almanar yana ba da labari a baya, sai a kama ma Bafulatani shanu guda 1000, ya je beli, kowace a yi mata kuɗi disam lokaci ɗaya, da ƙarama da babba, a ce sai ya biya 50,000. In ka bincika za ka ga abin da zai biya na tara lokaci ɗaya naira miliyan 50 sai ya biya. Sannan a ce to tun da aka koro su daga inda aka kawo su nan, ba zai yiwu ba su koma a ƙasa, sai ya biya mota sannan za a mai da su inda aka ɗauko su. Ya biya kuɗin mota, sannan a bari shanun sai sun ji bala'in ƙishi, inda za su sha ruwa sai a sa siminti, sai a tura su je su sha ruwa, suna tsananin ƙishi. Ya biya kuɗin tara, ya biya kuɗin motar da za ta ɗauko mai, a ba su ruwan siminti su sha, ya kwaso shanun ya dawo da su, yana kallo a gaban shi shanun za su mutu. Ana wannan zaluncin a ƙasa kuma kuke so ƙasa ta zauna lafiya? Na rantsi da Allah, ƙasar nan ba za ta zauna lafiya ba da wannan zaluncin. Kuma wallahi mutanen nan tunda aka bar su da jahilci, ba su yi karatu ba, kakku yi tsammanin in aka zalunce su, in suka tashi ramawa, wai suna da wani ma'auni na ilimi da za su rama zaluncin da aka yi musu. Wallahi babu. Wannan abin a nan kusa yake faruwa ba. Saboda haka mu abin da muke magana kenan, dole a yi addu'a kuma dole a yi adalci. Inda suka yi ba daidai ba da wanda ya ba daidai ba, a ɗauki mataki. Inda aka yi musu ba daidai ba, dole a hukunta wanda ya musu ba daidai ba. Amma bai yiwa a ce 'yan sa kai da sunan gwamnati su in sun kashe Bafulatani sun kashe banza, in sun cuce shi sun cucuwa banza. A irin wannan tsarin kuma kuke ganin wannan shine adalcin da zai zaunar da ƙasa lafiya? Wala ba zai zaunar da ita lafiya ba. Kuma wannan bayanin za mu ci gaba da yi da izinin Allah. Kuma ko ba mu da rai, idan Allah subhanahu wata'ala ko ba yanzu ba, wannan gaskiyar da muke faɗa wallahi sai ta tabbata. Ai ba abin da muka faɗa Allah bai barantar da mu ba. Yanzu lokacin da muka zo kafin zaɓe muna magana, ba ko wanda suke cewa muna ƙabilanci ba. Yanzu ku duba kwanan nan Kawu Sumaila ya tashi a majalisa yana magana cewa akwai ɗan constituency shi yana aiki a CBN. Da yana aiki a CBN, doka majalisa ta yi akan wannan kujerar, ga ka'idar da ake bi gurin ɗora ka political appointment ne, sai ka shekara 5.
Wanda yake kan kujerar shekararsa nawa? 2. Babu mai ake ce masa query, babu kowace irin tuhuma. Ƙa'idar da ya kamata ma a bi ta sallaman mutum ba ba. Rana ɗaya kawai aka zo aka ce an sauke shi daga kujerar, ya sauka. Me? Saboda shi ba ɗan kudu ba ne. Yanzu ana buƙatar ɗan kudu zai hau kujerar. Wannan ba ƙabilanci ba ne? Eh? To wanda suka ce mun yi ƙabilanci, yanzu ba gashi nan suna kallon ƙabilancin a aikace ba ana yi? Allah bai barantar da mu ba? Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.